أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatu cikin wani littafi, yadda muka fara bayani akan kalmar shahada, ƙari wadda malamai suka rubuta akan wannan littafi, bayani akan kalmar shahada. Za mu ci gaba yadda muka sai a wannan rana ta mai albarka, ranar Alhamis, daidai yadda malam suke yi bayani akan cewa salati wa Annabi Muhammad iya da falala, kuma tauhidi baya kasancewa sai an hada tare da abu biyu, wato ashhadu an la ilaha illallah, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, sa'annan wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ashhadu anna Muhammadun rasulullah, kuma na shaida lallai Annabi Muhammad manzon Allah ne. A shi salati wa fiyayyen halitta iya da falala. Duk wanda ya yi salati wa manzon Allah sau ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a masa wato ainihin 10. Mala ya ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ja'a bil Qur'an al azim. Lallai shi Annabi Muhammad ya zo da Alqur'ani mai girma, tariqul huda, hanya ce na shari'a, ila kafatil muslimina, zuwa gaba gaba ɗayan musulmai baki ɗaya, duniya baki ɗaya, wa ila kafatil arab, zuwa ga Larabawa baki ɗayansu, su ma din ya jaddada musu wannan addini na musulunci, wal ajam, da ma waɗanda ba Larabawa ba, duk sauran yarurruka na duniya, ila aljanna, su taho zuwa ga aljanna, su karɓi wato ainihin wannan addini na musulunci, dinul hanif. Saha, wannan magana ya inganta. Huwa rasulun, shi manzo ne, ilal mashriq, zuwa ga mahudar rana, kuma wal maghrib, zuwa ga mafaɗar rana, duka shi manzo ne ya game waɗannan wurare, waɗannan nahiyoyi. Wal yamin, manzo ne har zuwa gefen dama can duniya baki ɗaya, wa shimal, da ma gefen hagu, ya game baki ɗaya. Wal jannatu haqqun, ita kuma aljanna da yake kiran mu zuwa gare ta, ga duk wanda, kamar da Allah ya ce a'adda hal muttaqina, ya yi tattalinsa ga wanda suka sakankance wajen ibada, suka mika wuya, suka yi aiki na ƙwarai. Ita wannan aljanna hakkun, gaskiya ne, babu ƙarya a ciki, tabbas gaskiya ne. Takunu fi sama, tana can sararin samaniya. Kuma wace irin sama? Asabi'a, sama ta bakwai take, al'ulya, madaukakiya. Saboda haka duk wanda Allah ya nufe shi da aiki na ƙwarai, Allah ya sanya mu cikin su, kuma karɓaɓɓiya, Allah ya mai wato ainihin wato rahama, ya ji kansa, zai shiga cikin aljanna can sama ta bakwai. Man dakhala fiha la yamutu abadan, duk wanda kuma Allah ya shigar da shi cikinsa baya mutuwa har abada. Kamar yadda ya tabbata cewa aljanna ta mai rabo ce, amma tabbas idan ka aikata aiki na ƙwarai kuma ka sakankance, Allah zai ji kanka, ya ma rahama, ya sa ka a cikin aljannan nan. Allah ya sa mu cikin masu aiki na ƙwarai. Ita aljanna baki ɗaya, kamar da manzo Allah hadisi, an halicce ta, an kewaye ta da abubuwa munkarat, abubuwan da mutum yake ki, baya so, ayyukan wahala, abin da ya shafi wato sallah, azumi, zakka, hajji, rashin yin karya, rikon amana, da abubuwa da masu ɗimbin yawa na ibada wadda rai ba ta so. To duk wadda ya kuskura ya wato ainihin kyamaci waɗannan abubuwa, to Allah zai wato ainihin shigar da shi aljanna. Wuta kuma Allah ya wato ainihin halicce ta ne kewaye ta da abubuwan da mutum ke so. Duk wanda ya so abubuwan da ke kewaye da wuta, wato karya, cin amana, cin mutunci, kin yin sallah, kin yin azumi, wanda ya kusanci wannan abubuwa, To tabbas kafin ya ankara yana kyamatan ayyukan ibada, yana kusantar wuta, sai ya ji shi sundum cikinsa. Allah ya sauke, Allah ya ba mu iko riko da wannan addini da aiki na ƙwarai. Na'am. Wa huwa da'imul farh. In mutum ya shiga aljanna, farin ciki madawwamiya ce, da'im, ko da yaushe. So wannan magana ya inganta. A nan za mu siya, Allah ya kai mu sati na gaba, za mu ci gaba da bayani akan yadda Allah da mala'iku suke yin salati wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka kuma mutane sauran bayin Allah, ku ci gaba da yin salati, musamman kamar rana irin ta wato ainihin Juma'a, ana so mutum yawaita yin salati wa manzo Allah, don so ake in ka dace da wani lokaci, kamar da manzo Allah ya hadisi, lalle a cikin Juma'a akwai wani sa'a ranar Juma'a wadda in mutum yayi salati, yayi addu'a, za a karɓa masa. Allah ya sa mu dace, mu yawaita yin salati da addu'o'in alkhairai a kowane ranaku, musamman ranar Juma'a mu yawaita yi. Kuma Allah ya sa mu dace, ya datar da mu, ya karɓa mana ayyukanmu na ƙwarai. Kurakurai da na karanta a cikin wannan, Allah ka gafarta mun, gafarta mana baki ɗaya. Wanda muka yi muka dace kuma, Allah wato ainihin kai ka datar da mu, ba ikon mu ba ne, ba iya mu ba ne. Allah muna roƙonka, dukkan musulmi dukkan bukatun su alheri Allah ka biya musu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, ka gafarta musu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amin.